Ƙasar Jamus ta ba Ukraine damar amfani da makamanta wajen kai hari a Rasha, inda Rashar ta mayar da martani, wanda hakan ya tilastawa shugaban ƙasan da ma mazauna birnin Kyiv shiga ƙarƙashin ƙasa. Warurism a baya ta bayyana muku cewa tun bayan yaƙin duniya na biyu ƙasar Rasha ta mayar da hankali wajen ƙirƙirar makamai, wanda a yanzu a duniya ita ce kan gaba wajen ƙirƙirar makamai, musamman masu sarrafa kansu. Rasha ta shirya wa yaƙin duniya na uku. Injiniya Ibrahim Abdullahi ya sanar da mu abin da Rasha take jira shi ne ƙasashen da suke fakewa da Ukraine su fito a yi yaƙin da gaske. Wannan abu da ya faru a farkon wata na shida na nuna yiwuwar ɓarkewar yaƙin duniya na uku. Ga bayani nan daga Injiniya Ibrahim Abdullahi.
Wannan abu ne wanda tun shekaran jiya ya fara. To ai shi ma tabbatar muku da abin da na taɓa faɗa a baya yake. Shi wannan abu da ya fara faruwa shekaran jiya tsakanin Rasha da ƙasashen da na ce da ku wurin 26 waɗanda suke ƙarƙashin NATO, waɗanda na faɗa muku tun da aka fara yaƙin nan Vladimir Putin bai fitar da makamai na yaƙi ba, gefe-gefe yake yi. Idan da yaƙi yake yi, na tabbatar muku ba zai kwana uku ba zai gama da Ukraine. Ina tabbatar muku da wannan. Ƙarfin makamansa da ƙarfin sojojinsa da fasahohi ba ma ya buƙatar ya sami sojoji. Saboda bayan yaƙin duniya na biyu, kamar yadda na ce muku yanzu da za ka kyala Amurka ta shekara 20 babu abin da take sai kirkire-kirkiren fasahar makamai, wallahi allazi la ilaha illahu ba za ta cimma Rasha ko rabi ba. Wallahi Rasha ta riga ta tafi. Ai rashin takalarta nan su sun san akwai wani abu. To da aka gama yaƙin duniya na ɗaya, amin na biyu, a duniya duka Rasha ita ce kawai ta zo ta zauna take ƙirƙirar makaman da kamar yadda su kawai irin ci gaban da suka samu kamar Amurka shine wannan abu da ake ce masa drone. Za ka aika da jirgi, kana shalkwatarka ta sojoji, ya tafi irin ya maka yaƙi, kana sarrafa shi daidai da akwai matuki a cikinsa, zai fada inda kake so. In ma zubar da harsashai ne, za ka iya sarrafawa ya zubar da harsashen inda kake so. Illa iyaka dole wani lokaci zai zo da tangarɗa inda kake son ka fada, inji ya tangarɗa ya ki faɗawa, wannan duk zai yiwu. To ko da matukin ne a ciki ma zai iya faruwa haka. To ya fasahar da suka samu kenan. Amma ai Rasha ta samar da makamin da yake automatic, tana ballistics ne kuma tana da makaman da suke girke, ba sa buƙatar sai an sarrafa su, an yi su automatics. Da zarar wani makami na ƙoƙarin shigowa ƙasar, akwai ɓangarori, akwai tsarin makaman da suke sansanowa, da sun sansani makamin automatically za su mai da martani su harbo shi. Ai Rasha tana da wannan ɗin. Duk wani abu da ke ji ana cewa Ukraine ta aika mata makamai sun fada Rasha, sun yi kaza, sun yi kaza, duka ana wasan yara ne. To ai shine a baya na ce da ku da ƙasashe kusan 27 take yaƙi. Saboda haka makaman da take aiki da su ko take magana da su na dai karo a ce ba a motsawa ne kawai. Amma ran da za ku ga samfil na makamai shine ranar da waɗannan ƙasashe suka fito gaba da gaba, aka daina ɓoye-ɓoye ana ba Ukraine kuɗi ana ba ta makami, suka fito natan cewa rigima za a yi. To sannan za ku ga sojoji, sannan za ku ga fasahar yaƙi, sannan za ku ga makamai.
Akwai makaman da ba sa buƙata sai sojoji sun shiga field. Rasha tana da wannan, ta daɗe fiye da shekara 15 zuwa 17. Sun gwaggwada waɗannan makaman da ba sa buƙatar su sa sojojin su a field. Daga nan har Amurka, daga nan har German, daga nan har sauran ƙasashe. Ina nufin daga Rashin zuwa ƙasashensu. To wannan an riga an kai ga wannan. To abin da ke faruwa a shekaran jiya ne yake tabbatar muku da ita ma gaskiyar abin da nake faɗa muku. Ai yanzu gashi shekaran jiya da Jamus ta ba Ukraine umarni ta fara amfani da miyagun makaman da ta ba su aka jefa wa Rasha. Ai kun ga abin da ya faru. Kun ga abin da ya faru. Ta aika da makaman da ba a taɓa amfani da su a duniya ba jiya da shi, daga jiya zuwa yau ta aika da su Ukraine. Wanda kusan duk mutanen Kiev mafi yawa an tuttura sun tafi ƙarƙashin ƙasa saboda ba su taɓa ganin irin wannan ba. To har shi ma yanzu so man taɓa ne, shi ma ba wani makami ne na gaske ba. Kuma ta ji ta aika wa Jaman da wani makamin ta jefa ai. Ta jefa ai. Mun gane ai. Sannan sama da wata mutum dubu da nawa ne aka ce sun shigo daga na NATO. Ta aika ta yi destroying ɗinsu, ta kashe sama da sojojin NATO 1000 jiya. Saboda haka yanzu da gaske ne. Kuma da safen nan Putin ya yi taro cewa in ƙasashen yamma ba su shirya ba, to shi ya shirya wa yaƙin duniya na uku. To kaga shi duk wani wanda yake magana a Rasha don mun ɗauka wata ƙasa ce mai ƙarfi, ga Ukraine ya ƙaramar ƙasa ta gagare ta, wane mutum. To ga shi jiya ya fi yau da safen nan ma yake ce da yammacin duniya in ba su shirya ba, shi ya shirya wa yaƙin duniya na uku. Daman kuma abin da ake ta jira kenan, saboda daman ya san abin da ake nufi. To yanzu ita Amurka ta isa ta shiga wannan yaƙi. Yanzu ga shi ɗazun nan nake gani shugaban ƙasar Ingila, kun ji a Prime Minister Ingila ga abubuwan da yake faɗa. Cikin firgici shi ma ga abubuwan da yake faɗa. Mun gane, duk yanzu a gigice suke. To Putin ɗin ya shirya. Saboda haka yanzu shirin da ake kamar yaƙin duniya na uku ne. To amma waye zai iya fitowa ya yaƙi a Turai ɗin? Amerika yanzu shi Donald Trump ya isa ya fito ya ce zai yaƙi dangane da halin da Amurka take ciki. Dama daga hawansa zuwa yanzu ya harzuka ƙasashe abin da suke so su yi nan da shekara 10, wasu shekara 15 na karya dola ta hanyar BRICS da sauran manufofin tattalin arziki na China. Ya zugo su yanzu sun fara implementing dala a ƙasashe da yawa ta faɗi. Hatta shugabar ƙasar Tanzania ta karya dala, ta yi raba-raba a nan Afirka ma. Ta yi raba-raba. To da wannan yaƙin zai ji wanda shi ne a gaba daman dansa su suke yaƙin. Don maganar wato hanyoyin shiga abin da kuke kira tattalin arziki, su daman dan wannan suke yaƙin, shi yasa suke cewa wo is menene da Allah tam ɗin nan na Scott Bush da Allah lucrative business ke cewa ko shi yaƙi dama wato business ne, akwai wani term da suke amfani da shi. To dama su dan haka suke yi. Magana ne kawai na tattalin arziki. In sun auna yaƙi lissafin su menene sakamakon da zai ba su ɓangaren tattalin arziki. Yanzu Amurka ta aika da makamai, ta aika da sojoji, ta shiga wannan yaƙin, at last menene za ta rabauta da shi? This is a calculation. This is a simple calculation. To mummunan kuskuren da Jamus ta yi ba da umarni a yi wannan amfani da makamanta shekaran jiya da ta shi ne mummuna abin da ya jawo. Kuma dama ita ta jawo yaƙin duniya na ɗaya, ta jawo na biyu, yanzu gashin za ta jawo na uku. Kun gashi abin da na faɗa kenan, nake cewa Putin baya amfani da sojojin shi na hakika, baya amfani da makamansa. Da daɗewa kamar watanni ne wannan bayan, to ai gashi yanzu ya tabbata. Saboda haka ba mamaki yaƙin ya barke.
Amma ba na zaton su za su yarda shiga wannan yaƙin. Dalili? Saboda ana daidai tsakiyar tsama, Donald Trump ya gama kai China wuya, kuma akwai miyagun makaman China waɗanda ba taɓa gwada su ba. Saboda haka jiki yana ƙaiƙayi, suna da buƙatar wannan ɗin. Saboda haka wannan yaƙin ya tashi group biyu ne. Iran, Rasha, China, Koriya ta Kudu ta Arewa, menene sunanta, Venezuela, waɗannan a kan gaba su ne tim na farko. Sannan kusan kafatanin ƙasashen Afirka suna tare da Rasha, banda ƙananan munafukai irin Najeriya. To ko ita ba abin da za ta iya yi tare da Ukraine, babu abin da za ta iya yi. Amma ƙasashe da yanzu suka miƙe ƙafa suke da yanci suna tare da Rasha. Ba maganar Asiya. Saboda za a ja daga ne tsakanin waɗannan. Gaskiya ne German tana da makamai. Gaskiya ne akwai makamai a Rasha, amin a Ingila. Gaskiya ne akwai su a Faransa. Kar Amurka ta sha labari. Amma kar Amurka da waɗannan ƙasashe su yarda makaman Koriya ta Arewa da makaman China su fara fitowa, ballantana makamin Rasha. Abinda tun daga ƙarshen yaƙin duniya na biyu babu abin da Rasha take yi banda ƙirƙirar wato menene nau'ukan makaman yaƙi. Babu abin da take banda wannan. Akwai makamin da zai iya tasowa daga Rasha shiga inda ake so a shiga. Duk ƙarfin sensitivity na sensor masu sansano makamin ba za su iya ganin shi ba sai ya je inda ake so. Ta kai ga wannan. Ta kuma samar da irin wannan a ƙarƙashin ƙasa, ta samar da shi a cikin ruwa. Saboda haka ba magana ce ta wasa ba. Rasha ba maganar wasa yake ba. Rasha haba ba maganar wasa yake ba. Ko yanzu ta daina neman makamai, ƙere-ƙeren makamai, ta tsaya, Amurka kuma ta daina komai sai ƙirƙiren makamai, za ta yi shekaru ba ta cin mata ba. Kuma akwai fasahar da ba ta isa samu ba, saboda ita Amurka ƙauye ce. Rasha sun daɗe da birnin cewa Amurka ƙauye ce. Ƙauye ce, ba ta da wani abu nata kuma da ta dogara ta kanta. Matsala Amurka kenan. Fasahohi ne da baki ta dogara da shi, hatta likitoci da sauran sana'o'i baki ne. Rasha su ne su isu. This is the difference. Shi ne yake kawo bambanci. Su zunzurutun su ne. Wallahi kyauta mana dai wannan shi na take. Ai na yi magana akan ta Rasha ba za ta fito ta yaƙi ba sai in masu waɗanda suka ingiza Ukraine ɗin sun fito sun yadda a yi. To sannan ne za a fito a yi yaƙi. Allah ya zauna da duniya lafiya. Wannan dai shi ne ɗan jawabin.
Kuna iya binciken farfajiyoyin Warulism Inolan 3 domin samun jawaban da suka gabata a kan wannan yaƙi tsakanin Rasha da ƙasashen NATO. Ku tara a gaba domin jin ingantattun sharhi a kan siyasa da tarihi. Sani Yusuf Saminaka ke cewa mu jima lafiya.